Da na karɓi gawa a lokacin na rasa yadda zan yi, ma'ana na je gidan yayana ban same shi ba, sai na dawo da gawa. Da na dawo da gawa, sai na ajiye ta a masallacin anguwarmu, cikin harabar masallaci.
A lokacin da dai muka ɗauko ta, gabanta yana zubar da jini, bakinta na zubar da jini, hancinta na zubar da jini, kuma an samu bruises a jikinta. A wannan lokacin ana tunanin kaman abin da ya faru da ita fyaɗe ne.
Ranar Monday da daddare misalin ƙarfe 8:30 ta shika a baya.
Ranar Monday da daddare ina asibiti da matata, ma'ana tana kan gwiwar kan haihuwa. To yayanta ya kira ni ya ce min da Allah da Annabi in zo ni gida, in zo in ɗauki ‘yata Ummu Salma, Allah ya mata rasuwa. Shi yayan budurwata. Ya kira ni ya ce Ummu Salma Allah ya mata rasuwa, in zo kenan ba matsala. To na dawo gida, na zo nan ɗau abu don koma asibiti, sai kawai na gan shi ya zo a mashin. Ma'ana da shi da gawar yarinya. To da ya kawo min ita sai ya bani ita. Da ya bani sai ya juya sai ya tafi. Eh, na karɓi gawa. To da na karɓi gawa a lokacin na rasa yadda zan yi, ma'ana na je gidan yayana ban same shi ba, sai na dawo da gawa. Da na dawo da gawa sai na ajiye ta a masallacin anguwarmu, a cikin harabar masallaci. Ni abin da ya ban takaici da haushi a raina, ajiye yarinya da na yi a masallaci na tafi na batta, wannan shi kaɗai ma ya hana ni bacci a ranar.
A'a, ba da gangan aka yi ba, saboda kafin ta mutu akwai ƙurjin da ya fito mata a nan, kuma tana yawan kwaile shi. Sannan kuma kunnenta akwai ciwon da na saka mata ɗan kunne, sannan kuma kafin ta mutu tana aman jini.
To a lokacin da aka same ta a masallaci, an same ta gabanta yana fitar da jini. Me ya kawo wannan?
Gaskiya ban san me ya kawo wannan ba, saboda ni lokacin da ta rasu a bayana gabanta babu wani jini, babu kuma alamun jini a gabanta. Na san dai akwai jini a bakinta da kuma nan ɗinta ya fashe da kuma nan da kuma kunne. Iya wannan ne na san jinin da yake jikinta. Ba ni da aure.
Ba za ku manta ba, ranar Litinin a November 5th, 2024, mun samu wani ƙorafi daga wani sashi na Ningi a cikin garin Ningi Local Government akan an samu wata yarinya mai ƙasa ƙaramar shekaru, that means muna tunani kamar shekaranta bai wuce 2 ba. An same ta a cikin masallaci. Akwai ladanin masallaci ya zo zai kira sallah kamar ƙarfe 2, ƙarfe 4 na dare, 5 na dare, sai ya ga wannan yarinya a kwance a cikin bakin ƙofar masallaci, to sai ya raising alarm. To 'yan rundunarmu na 'yan sanda da takwarorinmu wanda muke aiki tare da su, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka garzaya inda abin incident ya faru. Aka ɗauki ita wannan yarinya mai ƙaramar shekaru, that means shekara 2, aka kai ta ofishin asibiti na ƙwararru na Ningi. Daga can shi ƙwararren likita ya ba da report akan cewa ita wannan yarinyar Allah ya mata cikawa. To a lokacin da mu dai muka ɗauko ta, gabanta yana zubar da jini, bakinta na zubar da jini, hancinta na zubar da jini, kuma an samu bruises a jikinta. To a wannan lokacin ana tunanin kaman abin da ya faru da ita fyaɗe ne. Duk dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka ci gaba da bincike, muka faɗaɗa bincike. To Allah ya ba mu nasara, muka kama mutum uku a cikin wanda ake zargin su. A cikin zargin da muke yi dai, akwai baban shi yarinyan yar shekara 2, akwai ita mamarta mai shekara 17, then akwai shi yayan matan wanda aka same su kuma sun bayyana level of involvement ɗinsu a wannan case ɗin. Shi kwamishinan 'yan sanda, rundunar 'yan sanda na Bauchi, CP Auwal Musa Muhammad, ya naɗa kwamiti na masu ƙwararren bincike wanda ake kiransu homicide and forensic investigation. Za su yi exhuming ɗin shi wannan dead body na ita yarinya ɗin, kuma za mu zo mu faɗaɗa bincike. Sun ba da dai jawabinsu akan abin da ya faru. So mu muna nan muna faɗaɗa bincikenmu, kuma duk wanda aka same shi da hannu a cikin abin da ya faru, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu gurfanar shi gaban kotu.